Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce faliqul isbahi shine mai tsago hasken wato safiya. Al-isbah da as-subhu da as-sabahu shine hasken safiya. To waye yake tsago hasken safiya daga cikin duhun dare? Allah ya ce shine faliqul isbahi, shine mai tsago hasken safiya. Waja'ala al-laila sakanan, kuma wanne ya sanya dare ya zama mahuta bawa, gurin natsuwa, lokacin natsuwa. Washamsa wal qamara, kuma ya sanya rana da wata su zama husbanan, wayanda suke tafiya da lissafi wanda baya karkacewa. Allah ya ce zalika taqdirul azizil alim. Wannan aikin dukkan shi kaddarawa ce ta mabuwayi kuma masani. Kun ga anan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana ƙara fito mana da matsayin shi da girman shi ta fuskar gaya mana wasu ayyuka da suka keɓance shi. Kamar yadda muka faɗa, faliqul isbahi, malamai suka ce ma'ana faliqul isbahi zaka mai da ita cewa zalikumullahu faliqul rabbukum faliqul isbahi. Wato wannan shine Ubangijinku wanda yake mai tsago hasken safiya. Ko kuma kamar da shi inna Allaha faliqul isbahi, haƙiƙa kamar yadda Allah yake shine mai tsaga ƙwaya shuka ta fito, mai tsaga ƙwallon dabino a wannan bishiya ta fito, ƙwallo bishiya ta fito, to kuma shine mai tsaga wato duhun dare haske ya fito. Ba wanda yake wannan aiki. Yanzu dai gashi muna kallon haske tantarwai, rana ta haske komai. To yanzu kuma tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya, za ta faɗi ko? Duhu zai shigo. Idan duhu ya shigo, haske yana biyo bayan shi. To wane ne yake tsaga wannan duhun? Sai ku ga haske ya keto cikin shi a hankali, a hankali, a hankali, hasken asuba. Da ƙarshe kuma sai ka ga duniya gaba ɗaya ta ɗau haske. Allah ya ce wa yake wannan aiki? To shine Allah subhanahu wataala, shine faliqul isbah, mai tsago hasken safiya daga duhun dare. An gane ko? Waja'ala al-laila sakanan, sannan kuma shine wanda ya sanya dare ya zanto cewa mahuta ce ta bawa. An fahimta ko? Ya sanya dare ya zanto mahuta ne. Sakanan ma'ana as-sakan shine natsuwa. Kun ga as-sakan ana ce ma gida as-sakan, saboda idan ka bar waje ka shiga gida me kake yi? Natsuwa kake yi, sai ka samu guri sai ka zauna. Daga nan aka samo as-sakinatu shine natsuwa, ko as-sukun shine ka dakata ka daina motsi. An gane ko? Akwai hadisin da ya zo cikin Bukhari, hadisin wane ne yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutsen Uhudu, da shi da Sayyidina Abubakarin da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman. Sai kawai dutsen Uhud ya fara vibration, yana ta girgidi, yana ta girgiza, yana ta girgiza. Sai manzon Allah ya ce masa uskun ya Uhud, uskun ya Uhud. Manzon Allah ya ce ka natsu, ka daina wannan girgidin da kake ya kai dutsen Uhud. Fa inna ma alayka nabiyyun, ba wani bane akan ka face annabi, wa siddiqun, da siddiqin al'umma, wa shahidani, da shahidai guda biyu. Ina fatan mun gane. Kuma kun ga ta tabbata aka kashe Umar, aka kashe Uthman. To shine asakan. To yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ya fi gaya mana a ɓangaren abin da ya shafi mata ma. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ba wa mace asakan. An gane ko? Ma'ana shine asakan shine natsuwa. In ku kalla rayuwa tsakanin mace da namiji, waye yake motsi? Namiji ne yake motsi.
Ya fita ya je kasuwa, ya je gona, ya je ofis, ya je ina ne, ya je ina ne, ya je ina ne. To wannan in ya fito gurin motsi ne, shi yasa ba a so a ga namiji ya fito kuma a same shi a gindin bishiya a zaune. An fahimta ko? A bai abin da ake so yi ba. An fahimta? Mace ita tana gida, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce me waje menene?
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na'am. Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah. Al'ayatu a larabci ana nufin alama, alamar samuwar Allah, alamar ikon Allah, alamar girman Allah, alamar cancantar Allah wajen bauta. Menene yake daga ciki? Menene alamar? Mecece ayar? Sai Allah ya ce ya halicce ku, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya halittar muku mata daga jikinku. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayan ya halitta muku mata daga jikinku, Allah ya yi haka ne litaskunu ilaiha, saboda in kuka gama motsi a waje, kuka gama guje-guje da faɗa tashi da waye, in kuka dawo wajen matanku kuma sai ku natsu a gurinsu. Shi sa malamai suka ce natsuwa a cikin gida 90% yana hannun mace. Inda kaga cikin gida ba natsuwa, to wannan gazawan mace ce. Saboda Allah ka kaf ya ɗauki natsuwa ya danƙa wa mace. Duka ayoyin guda biyu, da wannan da ta cikin Suratul A'raf, dukansu Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa mace ya danƙa ma natsuwa. In kaga gida ba natsuwa, to aikin mace ne bai aiki. Mace ce bata san aikinka ba, bata san aikinta ba, ko kuma ba ta aikinta. An gane ko? To amma shi kuma gida ya tsaya ba tambal-tambal, shi kuma yana hannun namiji. An gane ko? Idan kaga cewa gida yana nema ya rushe, to nan kuma namiji ne baya aikinsa. Saboda haka kowa da aikin shi. To a nan gurin shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce waje, an gane ko, waje alal laila sakanan, ya sanya dare ya zanto wuri ne, lokaci ne na natsuwa. Kaga idan mutum ya gama faɗi tashin shi da rana, ya gama duk abin da zai rare yana yi, sai a je a naba'a, sai a kwanta, sai a natsu. Kamar yadda Allah ya ce waje allan laila libasa, mun sanya dare ya zanto wato kaman tufa ne da zai lulluɓe ku. An gane ku? Zai lulluɓe ku. Shi yasa idan ba wanda yake galibi mara gaskiya ba, shine yake aiki da daddare. Na kaga su ɓarayi ai da daddare suke aiki. An gane ko? Amma duk wani mai aiki da neman kuɗi da neman abinci da galibi za ka ga da rana yake harkar shi. An fahimta? To shine ma'anar falikul isbahi wa ja'ala al-layla sakanan. Sai Allah ya ce wash-shamsa, ay waja'ala ash-shamsa ko wa khalaqa ash-shamsa, kamar yadda muka baro farkon surar. An gane ko? Farkon surar da muka buɗe, ai abin da Allah ya gaya mana kenan ko? Waja'ala adh-dhulumati wan-nura. Allah shine ya halicci duhu, ya halicci haske. To haka nan kuma Allah madaukakin sarki ya ce wash-shamsa, waja'ala ash-shamsa, ya sanya rana, wal qamara, da kuma wata, husbanan, waɗanda suke gudana gwargwadon lissafin da Allah ya sanya wa kowace. Ina fatan mun gane, saboda da rana da wata ai suna tafiya ne akan wani tsari na lissafi da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su a tare da rana da wata, wanda da shi ne muke iya gane lissafe-lissafe. An gane ko? Kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wata ya zanto shi yana da manazil, yana da wasu masaukai. Malaman falak suka ce wata yana da masaukai guda 28, kuma kullum sai ya zaga su.
Kullum in ya fito kafin ya ɓace sai ya bi ta kan wa'innan masaukan. Gidaje ne Allah ya masa, ya shiga wannan gida ya fita, ya shiga wannan gida ya fita, ya shiga wannan gida ya fita. Haka cikin kwana 30 ko 29 kullum sai ya zaga wa'innan masaukan. Wa'innan manazil ɗin da ake cewa manazilul qamar, to ita kuma rana tana da abin da ake kiransu abraj, burj, kamar su ma su ne ɗakunanta da take shiga. Su kuma guda 12 ne wanda take zagaya su a shekara, take zagaya su. In kaga ta je ta kai ƙarshen su, to shekara ta yi. An fahimta ko? To ya za ka gane tsakanin burj da me da manazil? Su manazilul qamar, kaga rana tana bi ta kansu. To amma in ka ɗauko a manazil, suka ce kowanne manazil na ƙamar, ba burj ba, tunda burj yana haɗa watanni, za ka iya samun wata 3, rana za ta yi wata 3 a cikin burji ɗaya. Tana wata 3 take a cikin burji, tana iya wata 3 a cikin burji ɗaya. Saboda ai ta hanyar wa'innan abraj ɗin guda 12 wa'inda suke su ne kusan kamar ka ce watanni ɗin kenan, wanda su kuma suna da alaƙa ne da tafiyar taurari. An gane ko? To shi kuma manazil shi maganar wata ne. To idan ka ɗauki rana tana tafiya a cikin manazil na wata, to suka ce duk manzila ɗaya, manazil guda ɗaya cikin 28, rana tana kwana 13 a cikin shi. Amma akwai manazil guda ɗaya wanda rana take kwana 14 a ciki. Ila yanzu geographers sun gane me nake nufi. An gane ko? To kaga idan ka ce, an ka ce 13, 13 so 27 nawa? 51. A tara da 14, 65. Ba su ba ne kwanakin shekara? Duk manazil guda ɗaya na wata cikin 28, rana in ta shige shi, kun ga shi wata a take a yini a rana ɗaya yake gewaya su ko? To kun ga anan za ku ƙara gane gudun rana da gudun wata ba ɗaya bane a shi ke. To idan shi wata ya zo ya kewaye, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, ita rana in ta shigo sai ta kwana 13 tana cikin manazil guda ɗaya. Ina fatan mun gane. To in ka ce 13 so 27, 51. To akwai manazil guda ɗaya suka ce manazilul jabha, tana kwana 14 a cikin shi. To kagan ka haɗa da wannan 14, shi zai baka kwana 360 ta fuskar shekara kenan. Shi kuma wata dama lissafi ne na kwana 29 ko 30.
13 a tara da 27 ko 13 so 27.
13 so 27.
Ya wuce 51.
A'a, 51. 13 so 27. Eh? 351 nake son ci. An gane ko? 351. To idan ka haɗa da 14 ke aiki. Lissafi ne shamsi. An fahimta? To wa'innan dai dukkan su kamar yadda na faɗa, ina wannan bayanin ne a daidai lokacin da nake tabbatar da jahilci na a wannan ɓangaren na aflak. Ba ni da masaniya da yawa akan ɓangaren abin da ya shafi ilimin falak. Amma da za ka samu masaniya ilimin falak, in yana tafiya ji za ka ya daɗe da baro ka a baya, saboda yana maka magana ne a wasu duniyoyi waɗanda sun ɗan adam baya iya ganin su. Ina fatan mun gane. To shine Allah ya ce wa shamsa wal qamara husbanan. Allah ya ce zalika taqdirul aziz al alim. To ku kalli kuma abin da Allah ya rufe ayar da shi. Allah ya ce wannan fa ita ce ƙaddaran mabuwayi masani. Al-aziz shine mabuwayi. Ai ko a halittar rana Allah ya tabbatar da ya buwaya. A yadda rana take tafiya da girmanta da waye ɗinta, Allah ya tabbatar da buwayarsa. A halittar wata da taurari, Allah ya tabbatar da buwayarsa. A tafiyarsu da aikinsu, Allah ya tabbatar da buwayarsa. Sannan kuma ya tabbatar da iliminsa, wanda babu wani ilimi da ya kai iliminsa. Zalika taqdiru al-aziz al-alim. Shi yasa kuma ku gane ni'imar Allah da ya muku wannan. Da haka kuke gane yau ta zo, gobe ta tafi. Kuke gane yanzu an wuce wata kaza, an shiga wata kaza. Da haka kuke gane da lissafin wannan Tafiyar ranar da shigarta cikin burji kaza, ta fita ta koma burji kaza, ai da haka.